Sharif, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Sharif, littafi na huɗu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kullum maganar kenan ai kai kuma ka ƙi ka gyara, wai har ma na haddace faɗan nan fa. Kai wa kanka faɗa ka daina saka mahaifiyarka magana, ko Sadiq ba zai yi abin da kake yi ba. Cewar Daɗi yana ɗan murmushinsa wanda ma baya rabo da yinsa, domin yawancinsa yana komai nashi ne cikin raha da barkwanci, ba shi da faɗa ko kaɗan, ko faɗan ma in zai yi maka to ba za ka iya ganewa ba, tunda dai yana yi yana saka wasa. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sunan labarin Sharif. Ko kuma kaga fuskarsa ma, kaga fuskarsa a sake wanda ma baka iya tantance faɗan ma yake koko ba faɗa ba. Ko kaɗan bashi da zafi, mutum ne mai sauƙin kai, shi yasa kowa yake son shi domin dai bashi da girman kai irin na masu kuɗi. Ga taimakon jama'a, kowa nashi ne. Yanzu tashi ka je kai alwala, kaga an kira sallah, kar ka bari lokaci ya ƙure. Ke kuma momin yara, a daina mishi faɗa haka, har yanzu dai shi yaro ne, wata rana ai zai daina. Kullum haka kake cewa ai. Murmushi ya ce to shikenan, yanzu Sharif ai kai yaro ne ko? Dariya yana so sa kansa tare da gyaɗa mishi kai alamar eh. Well Daddy ya ce yauwa ɗan albarka, to yi maza ka je ka yi alwala kar lokacin sallah ya ƙure. Hanim ma yana ɗaki, ka sake koro shi kaji? To Daddy. Yayi maganar yana wucewa upstairs. Inda shi ma daɗin ya wuce momi. Bari in je masallaci ko? To sai ka dawo. Ta amsa mishi tana tashi ita ma ta wuce nata ɗakin domin ta ɗaura alwala. Sharif kuma yana shiga ɗakin ya tarar da Hanif yana kwance barci ya ɗauke shi a saman kujera, da alaman aiki yake yi tunda ga kwamfuta nan a gaban shi. Tana kuma buɗe, ga dukkanin alamu dai to yana aikin ne sai kuma baccin ta ɗauke shi. Sai dai isa bakin gadonsu ya ajiye jakar hannunsa da wayan, ya zare sweet ɗin jikin shi ya ajiye, sannan ya nufe shi yana kai masa duka a saman kumatu. Lokaci ɗaya kuwa ya farka yana zuba masa idanuwa, sai ya harare shi yana cewa ka zama mushe ne, barcin me haka kake yi eh? Dan kwaɓe fuska yana miƙa tare da salati, kana a hankali cikin mayen barci yake cewa wallahi maganin mura na sha, ban san ma baccin ya ɗauke ni ba. Sai ɗan ja tsaki saboda jin ana kwaɗa mishi, ana kwaɗa kiran sallah. Yanzu wai har na yi bacci da yawa har haka har ana kiran sallah? Tun yaushe kake barcin? Sharif ya tambaye shi yana ƙoƙarin zare necktie ɗin wuyansa tare da komawa gefen gado ya zauna, sannan ya soma cire canvas ɗinsa da socks. Hanif kuma yana bashi amsa, shi ma ya miƙe yana ƙara miƙa tare da jujjuya jikinsa alamar ko ina ya warware. Tun fo na kenan ina bacci ni ban ma sani ba. Da alama dai bacci ma bai ishe ka ba ko? To ka koma kawai. Sallan kuma fa. Taɓe baki Sharif yayi tare da cewa sai kai anjima. Numfashi kawai Hanif ɗin ya ja yana nufan hanyar toilet, bai ce masa komai ba. Sai da ya buɗe ƙofa ya zura takalmi sannan ya shige. Kafin nan ya fita shi ma Sharif ɗin har ma ya zare kayansa ya gama cire komai. Ya zauna daga shi sai guntun wando yana latsa waya. Sai murmusawa kawai yake da yake kallon waya. Broda, sallah fa. Dago kai Sharif ɗin yana kallon sa. Sai kuma ya ɗauke kai ya ci gaba da latsa waya. Kafin kuma ya ajiye ya wuce toilet shi ma. Well, Hanif tuni ya saka doguwar jallabiya ya fice. Sai da Sharif ya yi wanka sannan shi ma ya fito ya zura jallabiya irin na Hanif. Before ma ya fita da sauri duk da har ma an idar da sallah ma, shi ya sa ma ya bi ta kofan baya don ma kar momi ta gan shi. Sai da aka yi sallar isha'i sannan ya dawo ya yi saurin shirinsa, ya sanya sauran kaya da ya kamata ya saka, riga da wando ƙanana, sai tashin ƙamshi yake yi. Allah ya zuba mishi tsafta, shi yasa koyaushe ƙalƙal zaka gan shi tamkar ma ba zai taka ƙasa ba. Ga iya ɗaukar wanka da kowace mace ta gan shi sai ta juya ta sake kallon sa. Musamman ma yadda yake da ƙwarjinin nan da ɗaukar ido saboda farar fatarsa mai kyau da burgewa. Hanif tun da ya ga ya ci wannan gayun ya san wurin Hasina zai je, sai ya taɓe baki yana cewa lallai soyayya ta motsa kenan. Ko ɗaya kullum a cikin ta kake ai. Sharif tamkar ma bai san da shi ba. Sai da ma ya gama komai ya miƙe tare da sake feshe jikinsa da turare masu ƙamshi yake cewa kai yaushe zaka koma makaranta ne wai? Ba yanzu ba. Sai yaushe kuma? Ya ƙara tambayarsa a yanzu yana tsare shi da ido. For a week. Jinjina kansa ya nufi ƙofa zai fice. Sai kuma ya juya yana kallon ta tare da cewa yana kallon sa tare da cewa sweetheart, za ta tafi karatu ne abroad. Shine zan je in raka ta, ka gane? Da mamaki Hanif ya ce kamar ya kenan za ta tafi karatu? Kamar yadda ka ji mana, ya faɗa yana yatsa na kyakkyawan fuskarsa. To auren naku fa?
Wani karatu kuma za ta je ta yi? Ni haka ta ce min. Kana nufin ma za ka jira har ta je ta yi karatu har ta dawo kenan? Eh, ya furta a taƙaice. Shiru Hanif ɗin yayi har sai da ma ya ga Sharif ɗin zai fice before ya sake cewa, "Brother, anya yarinyar nan tana son ka?" Kamar ya? Ya ce da shi yana juyowa da sakar masa wani mugun kallo. To na ga ka ce za ta je karatu ne. Ina ga kamar hakan ma bai kamata ba. Yanzu abin da ya dace shine ma ta tsaya ma ta fuskanci auren ku, but ba haka ba. I think akwai wani abun a zuciyarta. Wani banzan kallo ya saka masa, sai bai ce komai bai juya ya fice. Shi ma sai Hanif ɗin ma ya ɗage kafaɗa alaman bai damu ba, ya miƙe fita zuwa falo. Kasancewar Sharif ta ƙofar baya ya fita, shi yasa su momi ma ba su gan shi ba, tunda duk suna zaune a falo su. Kai tsaye mota ya hau ya nufi gidan su Hasina. Lokacin da ya sa kiranta yayi a waya ya ce mata yana nan a waje a ƙofar gidansu. Katse kiran yayi sannan ya fito ya nufi cikin gida. Knocking yayi sai ga mai gadi ya zo ya buɗe mishi ƙofa. Da sauri ya duka har ƙasa yana gaishe shi cikin girmamawa. Amma sai Sharif ɗin bai ce mishi komai ba, ya wuce hankalinsa akan waya. Kai tsaye gidan ya tasarwa, tunda dai ta ce mishi ma ya shigo tana ciki. Tura ƙofar yayi ya shiga, but babu kowa a cikin falon sai TV da ke faman aiki. Kai tsaye saman kujera ya nufa ya je ya zauna yana harɗe kafa tare da ajiye wayansa a hannun kujera. Shiru ya ɗan yi na wani lokaci, idanuwansa yana nan akan TV da ke a kunne. Sai ga Umma Hasina ta fito ta hange shi, da far'anta ta nufe shi tana cewa, "A'a, Sharif ne ashe." Kallon ta yi sai murmushi yana ɗan shafa kansa tare da cewa, "Eh Umma, ina yini? Lafiya lau, ya kake? Ya su momin naka? Suna nan lafiya, masha Allah. Bata fito ba ne Hasinan?" Ta tambaye shi tana zama ita ma akan kujera. Sai ce, "Eh, but ta san da zuwa na ai." "Okay to, bari a kawo maka ruwa kafin nan ta fito ko?" "A Umma, a bar shi kawai. Na gode." Murmushi tai sai ta ce, "Ha sai ka ji kuma Hasina za ta fi karatu ko?" "Wallahi ko Umma." "Haka ne, mahaifinta ne yanke hukunci. Duk da ni ma gaskiya ban so ba, domin dai na fi so ma ku yi auren ku ku huta, hakan ma zai fi." Murmushi ya ce, "Ai wannan kamar yau ne za ta gama ta dawo insha Allahu Umma." "To Allah ya sa. Ni dama kar a shiga haƙƙinka ne shi yasa. Batun da dai ka amince za ka iya jiranta, babu damuwa ai." Ta furta da fara'a kan fuskarta. Wanda a lokacin Hasinan take fitowa tare da ƙanwarta Hajara, har ta gama shiryawa lokacin tafiya kawai take jira. Sai kuma abbansu da ya fita sai ya dawo zai raka ta zuwa airport. Daya, Hasina ta faɗa tana nufan inda yake, fuskar ta a yalwace da fara'a. Tana zuwa ta zauna a kusa da shi tare da kamo hannuwansa, babu kunya ta yi masa kiss. To dama suna da wayewa, hakan ba komai ba ne a wurin mutanen gidan. Inda ita Umma ma murmushi take yi tana tsokanar su da cewa ko dai za a ɗaura muku auren ne, kawai sai ku tafi tare. Dariya suka yi har Hajara da ita ma ta zo ta zauna a ɗaya side ɗin nashi tana cewa, "Ya Sharif, ina yini?" Murmushi ya ce, "Lafiya lau ƙanwata, kin ɓoye da yawa fa, bana ganin ki." Sai ta langwaɓe kai tare da cewa, "Wallahi makaranta ne ya ɓoye ni." Hasina kuma da ke magana da Umma, kasancewar maganar da ta yi, sai ta juya tana kallon Sharif tare da cewa, "Wai haka da ko za mu yi auren mu before in tafi? Ai lokacin ya ƙure. Da tun farko ne ma muka yi wannan tunanin da shi kenan." Turo baki ta tana ɗan ɗaura kanta a kafaɗansa. Well Umma ta ce, "Kaji, ka ƙyale rigimammiyan nan, ni ma wasa nake muku." Hajara kuwa dariya ta ce, "Umma, kar ki sa ta kuka ba, yanzu sai ki ga ta soma hawaye tunda dai ta ga ya Sharif a kusa." Hararanta Hasina ta ce, "Ina wasa da ke ne?" Dariya take mata tana ɗan matsawa. Sharif ya raɗa wa Hasina magana a kunne, sai murmusawa suke suna sake mannewa wuri guda. Sharif ya raɗa wa Hasina magana a kunne, sai murmusawa suke suna sake mannewa wuri ɗaya. Suna nan a wurin gaba ɗaya suna ɗan taɓa hira sai ga Abba ya dawo. Tun da kasancewar lokaci ya soma tafiya shi yasa ma aka fitowa da Hasina kayanta. Masu aiki suka kai mata wajen mota aka saka a cikin mota. Gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa airport ɗin. Sauran suna cikin mota, while Sharif da Hasina suna a mota ɗaya, direba na tuƙa su. Hakan ne ya ba su damar mannewa juna suka soma romance kamar ma za su cinye junansu. Daga sallama abun ya juye sun kasa jurewa. Kacokan ma saman Sharif ɗin Hasina ta koma sai cakuɗan juna suke. While hannunsa na nan a cikin riganta yana matsa mata breast har ma ya zare mata gyalen da ta sanya. Bakinsa cikin nata suna sucking ɗin juna. Ga nashi ya tsuke. Fitarwa a hankali alaman sun yi nisa a wannan yanayi suke ta yin abubuwa. Direba na jin su sai dai kan babu halin ya juya ya kalla tunda dai ya san sauran. Ba Sharif ɗin ba, ba kuma Hasinan ba. Yanzu zai jawo kanshi ya iya rasa aikinsa, don haka ma tsoro ma ya hana shi ma kallo ta mirror. A hankali Sharif ɗin ya zame bakinsa a cikin nata ya ɗaura fuskarsa akan nata tare da sauke mata numfashinsa, idanuwansa a lumshe.
Ita ma hakan ne, domin a yanda take yi tamkar ma ta haukace saboda tsananin sha'awar da yake taso mata. Kawai sai ta buɗe idanuwa tana kamo hannuwansa tare da kaiwa saman kirjinta, tana ƙara shige masa cike da shagwaba ta ce, "Please ka ci gaba, ba zan iya jurewa ba, ka ji?" Yanda take mishi ne gaba ɗaya ta gama rikicewa, dole ma ya sake biye mata suka canza salo, shi kanshi ma ya kasa riƙe kanshi saboda wutar sha'awa da ke taso masa. Har aka kai airport ba su san ma an kai ba, domin time ɗin musu yayi nisa sosai. Sai da suka ji tsayuwar mota sannan suka ankare. "Sweetheart, an kawo," ya furta da ƙyar yana manne da ita yana shinshina mata wuya zuwa fuska. Sai ta yi kamar ma za ta yi kuka ta ce, "Ba na son in rabu da kai, don Allah ka biyo ni." Murmushi ya ce, "In har ma aikin nawa kenan ko?" Sai kawai dai ta sake mishi kuka. "Oh sorry, sorry mana sweetheart. Ke kin cika rigima, shikenan zan zo, but sai kin tafi ma za mu yi magana. Yanzu mu fita kar a ji mu shiru." Ta yi mishi kiss. Shafa fuskar ta yana kaiwa bakinsa ya lashe mata saman lips ɗinta tare da cewa, "Hakan ya isa ko?" "No, ni ba haka ba." Sai ta shigar da bakinta ma cikin nashi ta yi masa mazoƙa kamar ma za ta cinye shi. A hankali ta raɗa masa, "Duk ka saka ni na jiƙa da yawa." Dariya ya ce, "Me too sweetie, but ke kika ja mana aiko?" "No, ni dai kan ma ba ni bane." Ta yi maganar da shagwaba akan fuskarta. Sai da suka ji an kwankwasa ƙofa sannan suka fita. Already dama direba ya fice tun sanda ma aka kawo. Sai su ma suka fita suka nufi wajen su Abba, hannayensu sakale da juna suna amanne. Ba a jima ba jirgin su Hasina ya daga zuwa Australia, domin Australia za ta je. Tun anan Sharif ya yi musu sallama ya shiga tashin motar. Shi kuma direba ya koma wancan motar ya tuka su suka tafi. A yanda Sharif yake jin wutar sha'awa da ƙyar yake iya tuka mota, gaba ɗaya hankalinsa tashe yake, dauriya kawai yake yi. Kafin nan ya kai kansa ma gida sai cikin nashi ma ya fara irin murɗewa, ya ji kamar jijiyoyin abun nan nashi suna sandarewa. A daddafe isa ciki ya riƙe cikin shi da maransa da hannu. But sai dai fa abun ya yi tsamari, nan da nan ya riƙe cikinsa da ya wani irin murɗawa da ya kasa tafiya ya zube a wurin yana faɗin, "Wayyo Allah, wayyo Allah." Masu aiki suka ankare da shi, shi yasa suka rugo a guje wurin shi. Kafin zuwan lokacin Sharif ya gama galabaita, sai kawai da ya sume a nan take. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi, a guje ɗaya ya nufi ciki don sanar da su Daddy halin da ake ciki. Ga Sharif can ya faɗi yana "Wayyo Allah, wayyo Allah." Hankalin su Daddy ya yi matuƙar tashi da suka ga halin da Sharif ɗin yake ciki. Dole aka ɗauke shi aka nufi da shi asibiti, mawuyacin halin da bai san ma inda kanshi yake ba, a haka aka tafi da shi. Daga Momi har Sadiq hawaye suke domin sun kasa jurewa, in ban da Daddy da yake ƙarfin hali a cikin su, but ko Hanin ma hawayen ne kawai bai zuba ba, amma tashin hankalinsa ya fi na kowa. Abun da bai taɓa faruwa da Sharif ba ne tun da yake ba su taɓa sanin ya shiga cikin irin wannan hali ba. Hasali ma shi ba mutum ba ne mai yawan ciwo sosai, but yanzu kuma jibi dan Allah yadda aka ɗauke shi bai ma san ma inda kanshi yake ba, aka tafi da shi asibiti. Dole hankalinsu ya tashi a irin wannan yanayi. Sun kai shi asibiti kuma an amshe shi cikin gaggawa, su ma suna ta jiran sakamako tsawon lokaci kafin na gama duba shi. Babban likita ya nemi ganin su. Dukkaninsu suka nufe shi zuwa cikin ofis ɗinsa, har ma a yanzu Momi tana kwararar da hawaye na tausayi. Babu wanda a cikinsu ba su yi hasashen abin da za a ce ya same shi ba, shi yasa zuciyoyinsu take ta tsinkewa ba kaɗan ba. But bayanin likita ya matuƙar hautsina musu gaba ɗaya tunaninsu da sake saka su a cikin matsananciyar tashin hankali. Sakamakon bayyana musu da Sharif yana fama da ciwon ƙoda wanda ma a halin yanzu gaskiya sai du'a'i, domin abun ya yi worse da yawa don ya kusa lalacewa gaba ɗaya. Ya kamata a ce tun yaushe sun san da ciwon sun ɗauki mataki, amma a yanzu ba sa da abin da za su yi mishi sai dai su taya shi da addu'a da kuma ɗaura shi a magani. Wataƙila za a dace ba sai an sauya mishi wani ƙodar ba, idan kuma abu ya ƙi to dole sai dai an canza mishi ƙoda tunda dai dukkaninsu sun kamu da ciwo, sai dai ɗaya ya fi lalacewa, don haka ma ko ɗayan ne ma za a iya canza mishi. Duk da haka dai yana buƙatan addu'a. Za a daura shi a magani kafin nan su ga abin da hali kuma zai yi. Inda yiwuwar ma a canza to daga baya ne ma ya ce ma su Hanif ɗin su fita zai yi magana da iyayensu. Bayan ma sun fita likita ya ƙara kallon su tare da jan numfashi ya ce, "A gaskiya Alhaji Ahmad, ba wani ciwo ba ne kaɗai, ba wannan ciwon ba ne kaɗai ke damun ɗanka. A halin yanzu yana buƙatar aure domin dai abin da muka gani a tare da shi kenan, don haka ma ya kamata dai a duba halin da yake ciki a masa aure saboda gaskiya yana fama da ciwon ciki, kuma abun ya tsananta ne sakamakon ciwon ƙoda da ke jikinsa, shi yasa har ya shiga wannan hali. Shawara ta sai a nema masa mata a bashi, a yi mar aure, sauran kuma a bar wa Allah, insha Allah komai zai wuce." Daddy ya jinjina kanshi cikin tsananin damuwa tare da cewa, "To doctor, Na ji mai kace. Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin ganin yayi aure, amma yanzu ta ina to za mu fara? Babu damuwa ai, za mu ɗaura shi a magani mu ga abin da hali zai yi. Yanzu na fara ba shi taimako kafin nan ya tashi. Akwai magungunan da za a so mu siya mishi. Ina ga bari dai rubuta sai a je a nemo su kamun nan. Daga nan ne likita ya ɗauki irin abin rubutun su nan ya yi rubutun magani, ya ce ma Daddy za a je a kawo, ba sai ya je ba ma. Dama already shi ma likita ne, kuma shi ne likitansu. Shi yake kula da Daddy da duk ya lokacin da dama Daddy na fama da ciwon suga, duk da ma bai irin baya irin kwanciya sosai sosai ɗin nan, amma dai akwai ciwon suga a tare da Daddy. Haka suka fita suka shiga ɗakin da aka kwantar da Sharif ɗin. Tun likitoci ya ce za su iya duba shi babu wani damuwa. Gaskiya sun ga tashin hankali a wannan rana wanda ba zai misaltu ba. Duk da dai ba za su ce ga yadda jikin Sharif ɗin yake ba a wannan lokaci, amma sun kasa kwantar da hankalinsu domin har zuwa ƙarfe 11 dare suna asibitin gaba ɗaya. Daga ƙarshe aka bar Hanif ya zauna da shi suka koma gida su. Wayan Sharif ɗin yana hannu Hanif, shi yasa matan da ya ga Hasina tana ta faman kira sai kawai da ya kashe wayan yana mayar da hankalinsa akan ɗan uwansa tare da tunanin halin da ya shiga a wannan lokaci. Kamar ba yanzu ba suka rabu babu jimawa. Allah kenan, shine mai rayawa kuma shine mai kashewa. Sai ya ja numfashi yana buga tagumi ya bi fuskar nashi mai kama da nashi sak yana kallo. Kana ganin ɗan uwanka dole yana cikin tashin hankali, hakika kai ma dole ka shiga tashin hankali, domin a yanzu yadda yake jin zuciyar shi tana harbawa sai yake jin kamar ma za su yi bankwana. Domin dukkaninsu suna tsananin kama da juna, idan ma suka zauna wuri ɗaya su ukun za ka yi tunanin ma 'yan uku ne saboda kamanninsu, sai dai idan ka kula da kyau shine za ka iya bambance su. A ciki dai Sharif ɗin duk ya fi su haske kuma shine halayyarsa ya fita daban gaskiya. Sauran kuwa suna da kirki da sanin ya kamata, ba su da shiru-shiru, wulaƙanta mutane ba nashi ba ne, shi shine ya fi su wulaƙanta mutane. Duk da Sadiq shi ya biyo idanuwan su momin su ne, shi ma yana da manyan idanuwa masu kyau, shi yasa duk ya fi su kyau, gashi da fara'a sosai irin na mahaifinsa. In ka kalle shi ba za ka taɓa cewa ɗan masu kuɗi ba ne, tsabagen wasa da dariya, kullum fuskarsa cikin annashuwa. Familinsu suna son junansu matuƙa tunda dai a haka ma suka taso aka koya musu ƙauna. Suna da girmama junansu gaskiya, kuma idan suna raha ba za ka ce ɗaya ya girmi ɗaya ba, dukkaninsu suke haɗuwa a wuri ɗaya a hira kamar abokan juna, har Sharif da yake da halin miskilanci, wannan kuma a waje yake yin sa, domin dai idan a gida ba za ka taɓa cewa shi ba ne, ya ma fi zama yaro a cikinsu tunda kullum shine ake bawa ake cewa bari bari kullum. Kullum shi ake gaya ma magana, ka bar kaza kai kaza, ka bar kaza kai kaza, kullum haka shi aka fi damuwa da shi. Zuwa washe gari sai ga su sun dawo gaba ɗayansu da sassafe, a tunaninsu ma za su zo su ga ya farka, amma har yanzu yana nan a yadda aka bar shi bai farka ba. Likita ya ce musu ma babu komai, zai iya farkawa a koda yaushe insha Allahu, su ci gaba da yi masa addu'a. Babu jimawa ko ya farka ɗin, sai Sadiq ɗin ne ya je ya kira likita ya zo ya duba shi. Kasancewar yana ɗan jin jiki, bayan ya gama duba shi sai saka mishi ruwa, sannan ya ce a bashi abinci ya ci sai ya sha magani. Momi da kanta ta haɗa mishi ti ta bashi ya sha, sannan aka bashi magani ya sha, tukunnan ya koma ya kwanta. Har hankalinsu ya ɗan kwanta saboda ganin jikin da ɗan sauƙi, duk da ba shi ne ya iya magana ba saboda duk da shi baya iya magana, amma saboda matsa masa da cikin yake yi ne shi yasa baya magana. Amma idanuwansa a buɗe yana kallon su, har ma yana ɗan yin irin murmushi, alama dai na duk abin da kuke faɗa ina ji, wanda in har mara lafiya kaga yana wannan to. Daga baya ne Mamomi ta kira gidansu ta shaida musu halin da ɗanta ke ciki, duk da ma mahaifi kaɗai take da shi sai kuma kishiyar uwa, sannan sai ‘yan uwanta da take da su waɗanda ma suka haɗa uwa da kuma ‘yan uba. A taƙaice dai babban family ne da su, kuma ma suna zaune ne a nan cikin garin Kano. Shi yasa tunda da aka faɗa musu suka fara tururuwan zuwa gaishe da Sharif ɗin. Zuwa yamma ma jikin nashi ma ya ɗan yi ƙwari sakamakon magani da ya fara sha. Ganin haka ne ma likitan ya ce da yiwuwar ma maganin zai amshe shi sosai, don haka ma ba sai an yi gaggawar yi mishi aiki ba, zai iya samun sauƙi a hakan ma. Kawai ya riƙa shan magani insha Allahu komai zai zama normal da yardan mai duka. Shi yasa su Daddy suka ji sanyi sosai har ma hankalinsu ya kwanta. Shi Daddy ma bai sanar da ‘yan uwansa ba tunda dai suna nesa ne, kuma ma hakan ma bai kamata a ce ya ɗaga musu hankali ba duk da kasancewarsu a nesa. Tafe suke su biyu suna hira tsakankaninsu, Maryamu da ke sanye da dogayen takalma sai ta ruguɗe kai.
To, bara dai mu dakata a nan wurin a littafi na huɗu, sai mu haɗu da ku a littafi na biyar don jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji Wan. A littafin Sharif a nan ya kawo ƙarshe, littafi na huɗu. Sai mu haɗu da ku a littafi na biyar don jin yadda za ta kasance ko?